أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Bluetooth cancelled.
وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله
Bluetooth connected.
وبركاته. Kamar yadda kowa da kowa ya sani,
Bluetooth cancelled.
Kamar yadda kowa da kowa ya sani, muna fama da babban matsala a ƙasar nan. Matsala ta barazanar rayuwarmu, musamman mu 'yan arewa. Ko shakka babu wannan matsala ta girmama kuma ta zama ruwan dare, wanda kowa duk inda ka je za ka je ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗan arewa bai da gatan da ya wuce Allah subhanahu wa ta'ala. To shi Allah kuma da yake mai gata ne, to yana buƙatan kuma wani abu a wajen mu 'yan arewa. Abubuwan da yake buƙata shine mu dawo zuwa gare shi, tunda shine gatan namu, kuma muna so ya zama mana jagora wanda yake isasshe. To shi kaɗai ne muke tsammanin zai iya fitar da mu, ko muke da tabbaci zai iya fitar da mu daga cikin halin da muke fama da shi a wannan ƙasa. Akwai wani bidiyo da nake so in ma jama'a ishara da shi da yake nuna irin yana halin da muke ciki a ƙasar nan. Idan ya zamanto irin wa'innan yaran da suke da ƙananan shekaru za su riƙa irin wannan bayanin ko sanin irin wannan matsala, kaga yana nuna mana cewa akwai babban aiki a gabanmu akan yaran da ake haifa yanzu tsakani ga Allah. Kar ya zama haihuwan da muke ya zama haihuwa ce ta yoyoyo, ya zama haihuwa ce ta wato ainihin rashin manufa. Galibi 'yan arewanmu a yau haihuwan muka sa a gaba, amma ba mu san wato ainihin manufar yin haihuwa ba, wanda Allah ya gaya mana, manzon Allah ya gaya mana manufa ta haihuwa shine ku haifa, zan yi alfahari da ku ranar alkiyama. Alfaharin da annabi zai yi da mu ranar alkiyama, zai alfahari da mu ne a lokacin da muka ba ma 'ya'yanmu tarbiyyan da ya kamata, ta yadda za su zama mutanen kirki, su taimaki al'umma, su taimaki addini, su taimaki ƙasa baki ɗaya. A yayin da in muka kuskure ba su tarbiyya, za su addabe mu, su addabi al'umma, su addabi ƙasa baki ɗaya. Da haka yanzu zan sa wannan bidiyon ku ga yadda wannan yaron ya shiga ƙungiyar Boko Haram, kuma ku ji bayanin da yake wanda yake na ban mamaki. Wannan in ba wanda yake harkan irin wannan harkan ba, zai wahala ya iya ba da irin wannan bayanin ta ban mamaki.
Bluetooth connected. Bluetooth cancelled. Enter radio in playing. Enter aux in enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
Ɗauko in kawo musu, a dafa musu. In mun tashi kowa za a raba mai. Aka koya mana komai da komai, har su harbi su me me me. In 'yan matan Chibok ba su da abinci, ni zan je gidan Shekau in ɗauko musu shinkafa a kan keke, wata rana a kan mashin. In ɗauko in kawo musu, a dafa musu. In mun tashi kowa za a raba mai bindigar shi, kowa da magazine nashi, ko huɗu a nan da na kan bindigan biyar, yana ɗaukan bullet 31. Idan ya ɗauki 30, ka ƙara yin cocking, sai ka ƙara buga mai ɗaya a cikin magazine nashi.
Ya zama 31.
Ya zama 31 kenan. To haka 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 muna koyon training. Wata rana ma har za mu ɗauki bindiga za mu fita irin gari gari haka nan, irin wanda mutane haka wanda su ba su zo cikin sojoji ba, ba su je cikin Boko Haram ba. To haka su za mu je, in sun gama bakin birgi, sai mu je wajen su da bindigogin mu, sai mu ce musu su cire zakka. Sai mu je da motocin mu, sai su haɗo mana dawa da su a cikin mota, sai mu juyo sai mu dawo. Akwai lokacin da za mu tsallaka kwalta, sojoji suka kawo mana hari, sojojin Mararraban Bama suka kawo mana hari, da ƙyar muka samu muka sha.
Muka tsallaka muka shiga cikin Sambisa. Washe garin shi sojoji har suka shigo. Ana ta yaƙi, ana ta yaƙi. Ran Juma'a, to Shekau ya ɗauki mashin da escort nashi za su juya, za su shiga cikin, zai su kawo kayan yaƙi. Sai jirgi yana yawo a saman, ya yi ƙasa ƙasa, har ya wurga bom, ya kakkarya wa'ansu ƙafa, wa'ansu sun ji ciwo. Sai Shekau ya karya ƙafa. Kuma sai aka ce mana mu yi baya.
Shekau ya Karya kafa?
Eh, aka ce mana intiham, mu yi baya.
Intiham.
Eh.
Withdraw kenan.
Shine intiham ɗin, ku yi baya, a ja da baya. Sai an ja, an daidaita komai za a ƙara shiga. To kowa ya ja baya, 'yan matan Chibok kuma, mu kuma mu huɗu ne, mu da abokaina. Sai mu ɗaya, ko mu ma ɗaya. Ni da su sai muka sa 'yan matan Chibok a gaba. Biyu a baya, biyu gaba, biyu a gaba, biyu a baya.
Kuna escort nasu?
Eh, mu masu guda magazine biyar biyar, mu ne muke ba. Masu magazine biyu, uku, ɗaya kuma uku su ne a gaba. Muka raka 'yan matan Chibok har cikin Timbuktu. Akwai wani birnin to ana cewa birnin Timbuktu. Muka je muka
Ka san hanya din yanzu haka an ka je za ka iya ka san hanya?
Eh, muka je muka haɗu da 'yan uwanmu a can. Su 'yan matan Chibok ɗin muka ajiye su. Mu a gate aka ƙara yin meeting. Aka je su, mu muka tsaya 'yan matan Chibok ɗin, aka koma da sojoji. Kafin nan aka na cikin Sambisa ƙara yin meeting. Aka ajiye kowane gate. Akwai mota biyu da mai jigila da RPG da jama'a. Gate, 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 gate haka. Aka ajiye, aka rarraba.
Yanzu daga nan haka an ce ka je wajen, za ka iya ka je?
Eh, ta Bama.
In ka kai ta Bama za ka iya ka kai sojojin har wajen?
Eh.
Ka sani mai kyau hanya?
Na san hanya mai kyau. Hanyar da akwai bom, inda ba bom ma, duk na sani. Inda akwai bom ɗin, za ka kalla ba wanda yake bi, shiru ne. Inda ya kamar yanzu nan ba mun tattaka ba. To sojojin suka zo su ce ai wannan ƙafafuwansu ne akwai bom. Nan inda ba ƙafafuwansu nan ba bi. To nan inda akwai ƙafafuwan ba bom, ko kuma za ku tsammani akwai bom a nan. To inda ba ƙafan mutane shi ne akwai bom.
Ok, ku za ku bar, za ku taka wajen da akwai bom.
Inda Za mu tattaka.
Wajen da ba bom.
Inda ba bom, inda ba mu tattaka ba kuma inda mun sojoji kawai su ce ai ga ƙafafuwansu nan sun binne bom, a fita nan. Moto yana bi kawai bom zai tashi da shi. Akwai wani abokina ana ce mai Abubakar Mubi. Shi sojoji ne ma tun daga Mubi suka turo shi ya zo cikin Sambisa. Idan aka je aka binne bom, sai ya je ya karyi ganya ya ɗaura, sai ya zuba baƙin mai, sai ya raba igiyan. Idan aka binne bom a nan wajen, ba an binne bom a nan ba, to za a ja igiyan, za a maida igiyan a kawo shi nan. Kai kana tsammanin ba igiyan tana nan ba, ka kalla yashi a nan ba, kai kana tsammani bom ne a nan. Kai ka kalla, kai kana kan kunce wannan, to igiyan tana taɓa wannan, iyayen nan bom ɗin zai tashi nan.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya zai kwanje bom.
Zai kwanje bom.
Idan ka zo ka taɓa wannan, ai idan ka zo ka kalli wannan da baƙin mai a kai, an raba igiya, igiyan haka suke. Bakin su kamar zai haɗu. Kana zuwa kana taɓa kare bakin ya haɗuwa zai wargaje.
To, sannu. Yayi.
Shikenan.
Okay.
To jama'a, kun ga wannan bayani da wannan yaro ya yi, abu ne wanda yake da ban mamaki. Kun ga dai yaron da bai wuce shekara, da wuya ma yaron nan ya cika shekara 15, ƙarƙari ya shekara 15. Amma ku duba ku ga yadda ya san abubuwa, yadda ake amfani da su wajen tarwatsa tsaron Najeriya. Yanzu malam, idan an ce maka irin wa'innan yara suna da irin wannan fikira, aka yi amfani da hazaƙan yaron nan da kuma fikirarsa wajen koya masa ta'addanci. Idan irin yaran nan, kuma Allah kaɗai ya san ire-irensu, shi ne kaɗai ta bayyana. Idan ire-irensu suna nan a wannan ƙasa, kuma Allah kaɗai ya san wa'inda ake kwasowa suke irin wannan harka ta ta'addanci. Kuma Allah kaɗai ya san yadda abin zai zama nan gaba, in dai ba a tashi tsaye ba. Magana na farko, abin da ya kamata ku yi la'akari da shi, ta yadda abin da ya fi bani mamaki, ta hanyar da suke zuwa har cikin gari wai su karɓi zakka a hannun mutane, wai jami'an tsaro ba su sani ba. Wannan alama ce da yake nuna cewa akwai gajan, ko dai an sani aka yi burus da abin saboda ana cin abinci da abin, ko kuma akwai rashin ƙwarewa da rashin sanin aiki ta fuskan maganin 'yan ta'adda. Mun san irin wayannan matsalolin suna faruwa ne saboda abin yana ƙarewa ne galibi akan talaka, wanda da mun san cewa yana ƙarewa ne kan 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan manyan shugabanni, da wallahi da an yi maganin abin da daɗewa. Kuma babban matsalar da ke faruwa, ya kamata gwamnonin arewa da sauran ire-irensu Su riƙa ɗaukan mataki kamar irin yadda 'yan kudun suke amfani da irin wa'innan fikira. In an taɓa nasu, ba za su fa yarda jinin nasun ya tafi a banza ba. Ba za fa su yarda jinin nasun ya tafi a banza ba, sai sun bayar da rahoto zuwa ga gwamnatin tarayya cewa suna buƙata a ba su diyyar ran da aka kashe musu. Yanzu ku ga abin da ya faru na wannan 'yan SARS ɗin. Nawa suka buƙata wajen gwamnatin Najeriya ta ba su akan diyyar wa'inda aka kashe, wanda aka kashe kuma ta kara ya karya ba? Amma mu gashi ana kashe mutane, babu wani magana da za ka yi a ce wai ya kamata gwamnatin tarayya ta ba da diyya. Kamata ya mu fara ɗaukan matakin nan ta fuskanci lalle gwamnati tunda ta kasa kare talakawa, to lalle ba mu yadda ransu ya tafi a banza ba. Lalle duk wanda aka kashe muna ba buƙata a ba da diyya. Wataƙila fitar da zunzurutun kuɗin zuwa ga ahalin wanda aka kashe zai iya sa gwamnati ta mai da hankali kan yanayin yadda ake ciki. Amma ya za a ce irin waɗannan mutanen suna shiga cikin gari tare da motoci ko wani abu har su je su karɓi abinci su koma, kuma ba a san da irin wannan abin ba? Kuma za ka lura da bayanansa, akwai bayanin da ya cewa an harbo bom, Shekau ya samu matsala a kafa, wanda in ka lura ya ɗan kwana biyu wannan abin da ya faru, wanda aka ce an raunata Shekau, wanda kuma yake nuna alamun bayaninsa Shekau ɗin nan ba wani guri ne yake ta inda wato ainihin zai wahalan kamuwa ba. A'a, kama shi ne ba a so a yi saboda ba a so faɗan ya zo ƙarshe. To da haka abin da ya rage mana a koda yaushe, ba mu da abin da ya wuce Allah. Mu 'yan arewa kamata ya yi yanzu mu cire duk wani abin da muke tunanin na san rai, kamar yadda hankali a yayin da za ga bayani ne muke yi wannan, amma wani yana ne yana suka tare da solution nashi ne. Solution nashi ne in ƙasar ta gyara za mu zauna lafiya ne da shi. Ta amma saboda baƙin hasada da rashin sanin abin da ya kamata, sai ga mutum ya zo yana inkarin ka kan abin da kake faɗi, yana maka inkari, yana discouraging naka akan abubuwan da kake faɗa. Wanda matsalan nan matsala ce wacce ta same mu baki ɗaya. Yanzu na tabbata yanzu akwai lokacin da zan iya buƙatar in je Maiduguri. Ai na san in zan tafi Maiduguri hankali na a tashe yake. Ba gwara in faɗa a gyara saboda lokaci in ya zo zan je Maiduguri in tafi lafiya, ɗan uwana ya tafi lafiya ba? Na san akwai lokacin da zai kama dole zan bi hanyar Abuja. Idan ban yi magana an gyara ba, wata rana matsalar za ta ratsa da ni. To saboda haka ko za ta ratsa da ɗan uwana. Saboda haka kaga abu ne wanda ya kamata mu haɗa hannu da ƙarfe domin mu gyara wannan ƙasar. Kuma kamar yadda na faɗa jiya a karatun da ya gabata, na ce matasa yanzu bai kamata mu yi give up game da matsalan ƙasar nan ba. Babu wanda za su gyara ƙasar nan sama da matasa. Wayannan mutanen da kuke gani sun zama suna ƙoƙari ne su zama khabaru kana. Labarinsu yana nema ya wuce saboda sun tsufa. Duk da kasancewan ba su yadda sun tsufan ba, amma lalle ku matasa kuke da fawa da iko, ku kuke gwagwarmayan zaɓen shugabanni. Ko shakka babu, wannan ƙasa ban taɓa ganin ƙasar da gwamnati ta wai da gwamnati kaga wai gwamnati tana da suna da sunan gwamnati amma ba ta da ikon zartar da abin da ya dace kamar Najeriya ba. A yana ɗauka cewa idan gwamnati ta cika a suna gwamnati, ta tabbata a matsayin gwamnati, tana da ikon zartar da duk abin da ya kamata a ƙasar ba tare da an kawo mata waigi da togaciya kan abin ba. Amma ƙasa ne za a ga gwamna guda wai kaga wai ya rasa yadda zai da 'yan ta'addan wato ainihin jiharsa. Kuma ƙasa ne wanda za a ga shugaban ƙasa ya zama shugaba, amma kaga wasu tsiraran mutane ne wai za su gaya mashi abin da ya kamata ya da abin da ya kamata ya bari. Shi shugaban ƙasan ya zama hoto, bai da wato ikon ya faɗa sai abin da su suka faɗa masa ya ɗauka. Ka gaya min ya za a yi ƙasa ya tafi aka inda har shugaba bai da policy ɗin kansa da abin da zai ɗauki mataki a kai. Yanzu kuna gani ƙiri-ƙiri aka ce shugaban ƙasa ya zo majalisa domin ya yi bayani kan matsalar tsaro, ƙiri-ƙiri Malami ya ce ba zai je ba. Shin Malami muka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa ko Buhari? Shin Malami ne yake da alhakin ya hana shugaban ƙasan zuwa majalisa domin ya bayanin halin da muke ciki? Kuma meye dalilinsa na hana sa? Kamata yana daga cikin abin da ya kamata talaka mu fito, ba abu ne wanda ya kamata za ku zauna ku shiru ba. Media za ku fito, mu ce kowa je ta da hankali ba, a media za ku fito ku riƙa bayanin cewa lalle lalle a baku dalili, lalle shugaban ƙasa ya fito ya bayani kan halin da ake ciki.
Lalle lalle ba ku yarda ba shugaban ƙasa ya kai ziyara inda aka je aka kashe 'yan uwanku. Lalle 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 ai kaza. Haka za ku fito ku ta maganganu. Wannan shine abin da ya kamata, amma sai ga abu ya faru sai kowa ya koma ya shiru. Tsakani ga Allah wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu mai da hankali mu matasa, tunda matsalar ta faru yanzu sai mu fara duba gaba. Da yawan wasu suna cewa a ba za su yi zaɓe ba zaɓe mai zuwa, saboda kasancewan zaɓen ba abin da ya tsinana musu. Ku sani ba mu da wata hanya da za mu iya kawo sauyi a ƙasar nan da kawo mafita a ƙasar nan sama da hanyar zaɓen nan. Illa iyaka ba zaɓen ne ya kamata ku ce ba za ku yi ba, a'a, kuskuren da kuka yi wajen zaɓen a baya shi ya kamata ku gyara. Sai ku fara tunanin daga ina ne kuka samu tangarɗa, sannan ina ne za ku ɗau azama gyara tunda an samu matsala. Kun samu matsala wajen zaɓen 'yan majalisa, ga yadda suka yi. Kun samu matsala wajen zaɓen gwamnoni, ga yadda suka zama. To tunda kun fahimci haka, ku san waye, sannan duk wanda za ku zaɓa nan gaba ku san da waye ke mu'amala, komin kirkinsa komin nagartansa, da waye ke mu'amala, da waye ke mu'amala. Idan kun lura waɗanda yake mu'amala da su ba mutanen banza ba ne, ko wato mutanen banza ne, ko da shi mutumin kirki ne, tsakanin Allah ka ku zaɓe shi. Saboda alama ce da yake nuna cewa za a maimaita abin da ya faru da Buhari. Buhari kowa yana da tabbacin nagartansa, kowa yana da kyakkyawan zato a kansa, amma tarayyan shi da mutanen banza ya haifan masa da wato ainihin matsala. Ka kuma ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ke cewa shi abokin ƙwarai kamar mai sai da turare ne, abokin banza kamar mai makeri ne. Idan kai abota da mai turare, ko da bai baka turaren ba za ka ji kanshi. Idan kai abota da makeri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan hayaki ko dai ka shaƙi warin hayaki ko kuma ka samu rabanka ta fuskan wato ainihin wuta ya ƙona rigarka. To ko da ka kasance mutumin kirki, idan mutanen da suke ƙarƙashinka ko suke mu'amala da su, ko da kai ba ma shugaba ne ko kai ɗan kasuwa ne, wallahi ba abin da za ka tsinana a rayuwanka, saboda tattaruwan mutanen banzan nan a ƙarƙashinka. Da haka abin da ya kamata nake ganin ya kamata mu matasa a yanzu mu sake lura da shi shine mu lura da wanda za mu zaɓa nan gaba. In ɗan majalisa ne, mu lura su wa yake harka da su. Yana harka da mutanen banza, tsakani ga Allah ko nawa zai ba mu kan mu zaɓe shi. Idan gwamna ne, mu lura da wa yake harka, sannan mu san halinsa. In ya samu excellent a halinsa, mun yadda da halinsa, to sai mu duba halin abokansa, mun yadda da su. Idan ba mu yadda da halin abokansu ba, to yana daga cikin matsalar da zai samu, ba za mu zaɓe shi ba. Da haka wannan shine matsalar da ya kamata a gyara, sannan mu haɗa da gyara halinmu, domin in hali bai gyaru ba, to ba yadda za a yi ƙasar nan ta gyaru. Ba na tsammanin wani ne aka ɗauko a cikin shugabannin nan a ce daga Amerika aka ɗauko wani ya shugabantar da mu. A'a, yake shugabantar mu, mu ɗin ne dai muke shugabantar kawunan mu, kuma in matsala aka samu, mu ne ke samun matsala. Da haka wannan yana daga cikin jan hankalin da nake yi dangane da wannan matsala. Sannan magana ta ta ƙarshe ga mutane a ƙasar nan, musamman 'yan uwanmu a limamai, wato da kuma almajirai 'yan uwanmu. Lalle lokaci yayi da ya kamata a buɗe duk masallatayya a kama yin alkunuti. Kuma in Allah da muna nan za mu fara insha Allahu daga yau. Lokaci yayi da ya kamata duk limamai duk inda ake duka yanzu in an yi sallah a yi ta yin alkunuti har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'anmu, ya kamo mana da wannan musibar. Ina ce lokacin da musibar Jonathan ta taso na kashe-kashe da ake, ai addu'a muka ta yi a masallatayya, kuma Allah ya yaye wannan musibar ta wuce. Yanzu muka yi rauni da addu'a, ya kamata mu dawo ma Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abin da yake yawaita kawo mafita kamar yin addu'a. Kamar yadda Allah ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati, sai ce sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗi ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i idza da'ana, ina karɓa addu'a mai addu'a in ya kira ni. Falyastajibu li, su fara karɓa min kira na nima, su bi dokokina, wali uminu bi, su bi imani da ni. Idan suka yi haka sai in karɓa musu addu'ansu. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata limamai yan uwa a fara yi, kuma wanda suke da alhakin sanar da wannan matsalar shine shugabannin addini, tun daga kan shugabannin yan ɗariƙu zuwa izala da sauransu. A dage a masallatai a tsakani ga Allah a yi ta addu'a.
Sannan mu yawaita sadaka, domin sadaka maganin musiba ne. Wannan musibar ta yi yawa, ta yi yawa. Ku duba yadda aka kai hari, aka je aka kwashe ɗalibai a makaranta. Lalle lalle mu dawo ma Allah, mu yawaita addu'a da yawaita sadaka, mu fitar da abin da Allah ya ba mu na dukiya, na arziki, mu yawaita sadaka. Allah zai kawo mana mafita insha Allah ta'ala. Ban taɓa cire tsammani da gyaruwan ƙasar nan ba, ban taɓa cire tsammani ba. Kuma in Allah ya da, ala inna nasarallahi qarib, nasara Allah ta kusa, domin duk rintsi, duk wato tsanani, wato sauƙi na nan tafi. Da haka Najeriya ƙasa ce wacce take da albarkatu masu yawa, illa iyaka zaman lafiya shi ya hana a ci wannan albarkaci da muke da shi a ƙasar nan. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya mana maganin duk wanda yake hana matsa, yake hana ƙasar nan zaman lafiya. Allah, duk inda yake ka tozarta rayuwar shi, ka hana shi zaman lafiya Allah, ka hana shi natsuwa ya Allah. Ya Allah, ka wulaƙanta shi, kai mana maganin shi kowaye shi ya Allah. Allah, duk wanda yake da hannu wajen kawo na wannan musiba a ƙasa, ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, da tsarkin mulkinka wanda ya tsama sai da sama babu ginshiki, da tsarkin Alkur'ani mai girma, da albarkacin manzon Allah da kai masa, da kuma albarkacin Alkur'ani da ka saukar, da kuma albarkacin addu'o'in da muke kace in mun kira ka za mu amsa. Ya Allah, ka amsa mana. Muna cikin musiba a wannan ƙasa. Ya Allah, kai mana maganin duk azzalumin da ya hana ƙasar nan zaman lafiya. Allah, kai mana maganin shi kowaye. A nan zan tsaya. A subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.